Jama'a, ina kwananmu, ina gajiya, an yini lafiya, ya yammaci? Salamar Yesu Almasihu ta kasance da kowannenmu a wannan rana. Na zo kuma da wani bidiyo akan matsayin mata kashi na uku, matsayin mata kashi na uku. A gurguje ina so in karanta wani comment a comment section da wata ta yi wannan lokacin, kuma mu ake zagi, mu Hausawa Kirista, mazanmu da matanmu muna yini gona. Ta ce ko ni ko namiji ne ko mace ne, na sunan ban gane kan sunan ba, amma dai ce sakarya bamaguza. Ina daga ya kuma yake so ya ce noma yini daji maza da mata. So a taƙaice abin da na gane da shi, yana zagin mu, mu Hausawa Kirista, wanda mazanmu da matanmu muna gona, muna yini gona. Wannan yau in mutum ya zagi mutumin da ke yini gona, wannan ai ba zagi ba ne. Wannan is dignity of labor. Shi yasa za ka ga cewa a al'adar Hausawa ma, ko al'adar Hausawa ma, mataye sun fi samun 'yanci fiye da matayen da ke cikin addinin Musulunci. Ba zan fasa faɗa ba. Ba zan fasa faɗa ba, kuma ba zan fasa gaya wa 'yan matan mu Kiristoci su yi hattara. Babu aure, dama Littafi Mai Tsarki bai faɗa ba, babu aure tsakanin Kirista da Musulmi. Kuma na faɗa wancan bidiyo, na faɗa, in kin ga dama ki zama ɓeru, ki haihe garin, kowa ɗanki ne a garin, ki fi kowa sallah a Musulunci, ki ta zuwa Makka, kina Saudi Arabia, kina umra kowane sati. Ko ma me zaki, ke kafira ce, ke arniya ce, kuma in kin mutu ba wanda zai binne ki a matsayinki na cikakken musulma. ‘Ya'yanki ba su da gado, ke ma ba ki da gado. Me ba mu gani ba yana faruwa, ba ƙarya muke yi ba. Amma a Hausance da na ce arewa ga mu nan ko ina, ko garin da aka haife ni na taso, muna tasowa ina primary school, gidajen karuwai wanda na sani muna wucewa primary mu dawo, ana hawa bori, ana menene, gidajen karuwai da magajiyar karuwai da 'yan daudu da ake taruwa, wa'anda na sani sun fi huɗu. A taƙaice sun fi uku, sun fi huɗu gidajen karuwai inda mahaifata. Kuma haka sha'anin nan yake ko ina a faɗin arewa. Amma ba za ka ga ɗiyar bamaguza, wa'anda kuke kira mu Hausawa Kirista da Hausawa 'yan gargajiya da kuke kira maguzawa. Saboda Ɗan Fodiyo ya kawo jihadi, ya ba mu, an kira mu, an ce iyayenmu da kakanninmu da suka gudu, aka fara kiransu masu gudu sun gudu, magudawa sun gudu, bamaguje guje sallah. Shine asalin sunan. Ko da yake yau sunan ya kama ana kiran Hausawa da wannan suna a matsayin Hausawa da ba su sallah, a matsayin wai Hausawa pagan su ne maguzawa. Amma asalin sunan kafin jihadin Ɗan Fodiyo ba wani Bahaushe, ba wata kalma maguzawa a ƙasar Hausa. So, 'yan matanmu suna noma. Shi yasa yau ko yarinya ma, akwai 'yan matan da na sani sun gama secondary school, wasu ma sun gama NCE, damuna ta yi cikin gonar gandu a ware musu wuri su yi noman su, su noma shinkafa, su noma masara, su noma dawa, su yi noman su, su samu kuɗaɗen su na yin harkokinsu na yau da kullum, su sai wa kansu abubuwan yau da kullum, su kuma ma taimaka su sai wa kansu kayan ɗaki in za su yi aure. Is dignity of labor. Kuma kai da kake cewa wai mu da mazanmu da matanmu muna yini gona, gonakin namu na gado da aka bamu, dignity of labor da aka bamu muke yini a ciki. Bayan mun gama girbe-girbenmu, mun girbe, mun kwashe, mun kai gida. Gaya mun su waye ke zuwa kala? Su waye ke bin gonakinmu, gonakin iyayenmu da kakanninmu suna kala? Kalar gyaɗa, kalar wake, kalar masara, kalar dawa. Su wa ke kala? Wa'anne matan ne ke kala?
Kuma me yasa suke zuwa kala? Saboda an danne musu haƙƙi, an hana su. Ba za ki je, ke macen aure ce, ba za ki je ki noma ba, ba za ki je ki buɗe shago kina sai da kaya ba, ba za da kanki, saboda ke macen aure ce, ba za ki je ki tsaya bakin titi ki sai da kayan, sai dole dai 'ya'yan nan naki 'yan mata su za ki tura. Ga su nan kawai dai kai an taso da mata kawai tunaninsu kawai su kayan jima'i ne, kayan haihuwa da kayan da yi wa maza girki, shikenan. Ba wani vision, ba wani tunanin zama wani abu. In ka ga mace cikin musulunci ta zama wani abu ko tana da wani wai kamfani ko wata babbar sana'a, to bazawara ce, an sake ta ko gwauruwa. Amma cikin gidan miji, kamar ni yanzu in fito ina wannan social media ina cikin gidan miji, ai baki isa ba. Za a ce maki kishi ake da ke, ba a san mutane su ga fuskarki, amma an danne miki haƙƙi. Kuma ana da surori da ayoyi da za a kawo miki a haka. Mu ka a Christianity ba wannan. Yesu ya ba mu 'yanci. Nan wurin ka je ka duba tarihi wa'anda suka yi waɗanda 'yan mata Kirista, ku saurare ni da kyau. Ku je ku tuntuɓi, akwai wanda zan faɗi sunan shi saboda is a popular figure. An yi wani gwamna a Katsina lokacin da PDP na mulkin Katsina. An yi wani gwamna, Gwamna Shema, Bafulatani ne, ya zo ya auri Kirista Bafulatana. Sun fara soyayya su ina ga tun suna university. Ya auri Kirista 'yar Wusasa Bafulatana. Suka daɗe cikin soyayya tun kafin ma ya san zai zama wani abu. Suka haifi 'ya'yansu, ko 'ya'ya nawa ne, 'ya'ya sun girma, wasu ma sun yi aure. Sannan daga bisani ya zo, in ka nemi a lokacin nan a Katsina, in ka je irin labarin da za ka ji. Daga bisani ya zo ya zama gwamna kashi na farko, kashi na biyu ya zo ya auri, ya mata kishiya. Ya mata kishiya ita wannan Kirista, ita wannan mata Kirista. Daga bisani dama an riga an maida ita, an tilasta mata ta karɓi sallah, saboda an ce ba za ta yi first lady ba sai ta karɓi sallah, ta yi. Aka zo aka yi mata kishiya. Wa aka aura? Diyar marigayi ba shugaban ƙasa Umar Musa 'Yar'aduwa, diyar Turai. Da aka yi wannan auren, abin da ake cewa a Katsina shine yanzu suka yi first lady. Dama an ce ai ba su da gado, dama an ce ai ba 'ya'ya ba ne wa'ance, yanzu ne za a haifa musu 'ya'ya. Abin kenan. Ko cikin gidanmu, in aka ce maka an shigo da wannan addinin cikin gidanku, an kawo muku bala'i. 'Yar uwarka ta yi aure cikin wannan, gaba ɗaya za a mai da ku maƙiya. Ta kalle ka ta ce, ta kalli mahaifiyarta ta ce, musulmi bai gadon, amin, arne, kafiri bai gadon musulmi, kafiri bai gadon musulmi. Zancen kenan, gaskiya kenan, ko ana so ko ba a so, ƙashin gaskiya kenan. Sirrinki a mace, shi yasa na ce wa 'yan mata Kirista, kuma ba zan fasa faɗi muku ba, 'yan mata Kirista, da ki je ki auren masallaci, gara ki zauna duniya ki har ki ga Yesu fuska da fuska, baki ma yi aure ba bare ki haihu. Ya fi miki daraja da ki haifi zuriya da za su zo su zama maƙiyan 'yan uwanki. Su can cikin musulunci ana kafirta su, su kuma suna nan suna kafirta danginki da 'yan uwanki. Ba za su yi zumunci da su ba yadda ya kamata. Matsayin mata a cikin Christianity, Yesu ya karrama mu, Yesu ya ba mu matsayi, Yesu ya sa a yi cuɗanya da mu, a yi da mu, a dafa da mu, a ci da mu, a yi komai da komai tare da mu a cikin mulkinsa. Sai na sake dawowa gefen ku, 'yar uwarku Hannatu. Ba ina faɗin haka ba ne saboda na ƙi jinin musulmi ko na ƙi jinin masallata, a'a, gaskiya ce muke faɗi domin mu fahimci juna, domin ƙasarmu ta ci gaba da haɓaka. In mun zauna cikin musamman arewacin Najeriya da fahimtar juna da kowane addini yana ba ɗan uwan shi girma, shi kenan. Amma a zauna ana ce maka arne, kafiri, ka yi surukai suna kiran ka arna, kafiri, in 'yar uwarka ta haihu ka je suna ko biki ana ganin ka a wulaƙance, ina amfanin shi? Ai gara ba wannan auren gaba ɗaya. Sannan kuma can su kuma suna cikin ƙunci. Ubangiji Allah ya taimake mu. Sai na sake dawowa hanyar ku, 'yar uwarku Hannatu. Thank you.